الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake kasancewa a wannan darasi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, kuma a daidai wannan lokaci. Wannan lokaci da ya dace da daren Lahadi kenan, daidai da 28 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, daidai da 30 ga watan Nuwamba, miladiya 2024. Ci gaba insha Allah a cikin darasinmu na karatu littafin Ahkamul Jana'iz, Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, littafin da ke karantar da mu akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na jinaza, kama tun daga abin da ya shafi jinya, mutuwa, wanka, likafani, sallah, sutura, binne mamaci da ta'aziyya da abin da yake da alaka da wannan. Muna cikin babi na 15, babin da malam ya kira da babin fit ta'aziyya, babi akan abin da ya shafi ta'aziyya. Sannan za mu tashi akan shafi na 197 a ƙarƙashin mas'ala wadda ake ta tattauna zance akan ta idan ba a manta ba, shine haramcin a fuskantar kabari da roƙon kabari, roƙon wanda ke cikin kabari, da kuma karanta Alƙur'ani a kan wanda ke cikin kabari, da kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan. Ai an tuna ku? To za mu ci gaba har yanzu akan dai in ka je makabarta ladubba don kada a shiga cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Malam ya ce na wurin yawa, wa qala al-imam Abu al-Hasan Muhammad bin Marzuq az-Za'farani. Malam al-imam Abu al-Hasan Muhammad ibn Marzuq az-Za'farani ya ce wa kana min al-fuqaha al-muhaqqiqina. Malam Albani ya ce idan baka san wannan malamin ba, yana cikin malaman fiqhu sannan masana ilimi na hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce malami al-faqihul sannan kuma al-muhaqqiq, wato yana da fahimtar addini kuma yana da sanin ilimi na duk wata rikita-rikita ta hadisai da hanyoyin da ake bi a gane ingancin su ko rashin ingancin su. Yace fi kitabihi, a littafinsa da ya wallafa akan abin da ya shafi jinaza, fi aljana'izi, a cikin babin jinaza, ya ce wala yastalimul qabra biyadihi wala yuqabbiluhu. Ba shi halatta wanda ya ziyarci kabari ya shafi kabarin da hannunsa, haka ba shi halatta kuma ya sumbace shi. Ba shi halatta ka shafi kabari da hannunka a matsayinka na mai ziyarta, duk daraja wanda ke cikin kabarin da maɗaukakin matsayinsa da kake cewa a rai da alfarmarsa da kasancewarsa kaza da kaza, ba shi halatta. Saboda haka ba a istilamul qabr. Ai kun gani ga nan ko shine wala yastalim, al istilamu shafa. Kuma galibi wannan shafan in ka lura zaka ga ana yin ta ne a kaburburan da aka yi musu gini ko sai a riƙa shafar karafan ko buglas da aka bi aka zagaye shi, ko ma dai mene bai halatta. Wala yuqabbiluhu, wa ba shi halatta ya sumbaci kabari. Shi ma kaga in ka ji sumbata galibi za ka kabarin a cikin glass yake. Akwai kabarin da za ka gani a cikin glass, wani a cikin karafa, wani a cikin wato wasu ababe ne da suke da tsaro an zagaye shi, to ba shi halatta a sumbace shi. Duka wannan yana kusantarwa ne ku fahimta zuwa ga a riƙa koma ana bauta ma wannan wanda ke cikin kabar. Tunda asali ita shirkar da aka fara ai daga girmamawa ne ko daga fa girmamawa ne, ta ta'zim, girmamawa ta kai matuƙa sai aka koma sai ta rikide ta koma bauta. Kale ya ce wa ala hadha madati sunna, akan wannan ne sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam madat, shine ta shuɗe a tarihi.
Cewa ba a sumbata kabari, sannan kuma ba a shafa kabarin. Kuma za ka ji wannan har kabarin annabi. Ai dai in ana yi ne don ɗaukaka da matsayi, to kabarin annabi ma za ka ga ba shi halatta. Ya ce ƙala wastilamul qubura wa taqbiluha, shafar kaburbura da kuma sumbatar kabari, alladhi yaf'aluhu al-awam, wanda ga magarin mutane suke aikatawa al'ana a wannan zamani, min al-mubtada'atil munkara, yana cikin bid'o'i ababan ƙi, ababan ƙyama. Kaga yana magana akan zamaninsa ba, sai ya ce ma yaf'aluhu al-awwam. Al-awwam su ne ga magari, mutanen da ba su karatun addini, saboda haka ba su da fahimta ta addini, kenan suna aikata abu da gwargwadon yadda suka ga al'umma tana yi ko kuma son zuciya sai tsara musu. Kuma sai ya ce al'an, a wannan zamanin sadda yake magana, ya ce duka wannan minal mubtada'atil munkara, yana cikin bid'o'i kirkirarru kuma ababen kyama wanda ake kin su. Saboda haka mai aikata su yana yin abin da shari'a take kyama, take Allah wadare shi. Yace shar'an, wannan kuma a shari'a ake magana. Yace yambagi tajannubu fi'lihi, yambagi tajannubu fi'la, wajibi ne ne santa irin aikata wa'annan ababa. Sannan kuma wa yunha fa'iluhu, in aka riski wanda yake aikatawa kuma a taka masa birki. Malai ya ce ba shi halatta, kaga a nisanci aikatawa, wanda kuma yake aikatawa kuma a taka masa birki, a hana shi aikata. Kaga wani ya shiga cikin babin marra aminkum munkaran kenan, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa dhalika adhafu al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk a cikin ku ya ga ana aikata wani mugun aiki, munkari shine duk aikin da ya sa a makarantarwa ta addini. In dai aiki ya zama ya saba ma ga inda shari'a ta nufa, ga inda ya nufa, ya zama munkari. Daga cikin ayyukan mu'mine kuma shine suna hana munkari. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Saboda kamar ne ya ce a nisanci aikatawa, in kuma kaga wani a bakin kabari ka taka masa burki ta hanya daga hanyoyi na gyara guda uku, su ne turuqut taghayyur. Ko ka yi da baki, kaga wa'azi kenan, ko kuma ka taka mai burki in wanda kake da iko aka shi ka ce kar ka sake zuwa ka shafi kabari, ko kuma ka sambace shi, kabarin nan ko nawa ne ne ba a yi. Ko kuma in duk ba za ka wannan ba, ba ka iya wa'azi, wanda ke yi ba za ka iya taka masa birki ba, sai ka kyamaci abin a zuciyarka. Yau an wayi gari kabari ake sumbata, kabari ake shafa. To kayi abin da za ka yi. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Qala ya ce faman qasada salama ala mayyitin, to ga wani ladabi ku ji, duk wanda yake nufin zai ma mamaci sallama, sallama alaihi min qibali wajhihi, zai masa sallama ne ta fuskar mamacin, ya fuskanci kabarin ya mai sallama. Amma wa idza arada du'a, in kuma yayi nufin zai addu'a ne ya rokan mana kabarin gafara, to tahawwala an mawdi'ihi, sai ya juya ya ba kabarin baya, wastaqbala alqiblata, shi ma sai ya fuskanci alqibla. An ban mata tsakanin haƙƙin ɗan adam da kuma haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ya ce sadda zaka yi mai sallama zaka fuskance shi, dan sallama haƙƙinsa ne. Assalamu alaikum ahla daril muslimin wal mu'minin. Wannan zaka fuskanci kaburburan kanka tsaye, saboda sallama su kake nufi da ita ba wani ba, kamar yadda a halin rayuwa kake fuskantar mutum kai mai sallama. Amma ya ce wa idza arada du'a, amma fa idan yayi nufin zai addu'a, to tahawwala an mawdi'i, sai ya juya ma kabarin, ya juya ma bagiran kabarin baya. Wastaqbala alqibla, sai ka fuskanci alqibla dan ka nuna kai tsaye Allah ake roƙa, kuma ka ɗaukaka hannunka. Duk wanda ke cikin kabari ba abin da zai iya baka ko ka roƙe shi. Kuma duk fa wannan abin da ake nema abu ɗayan biyu ne fa, da wanda ya ɗaura laya, da wanda ya je roƙi na kabari, da wanda yake roƙon wata bishiya, da wanda ya je wurin tsumburbura, da wanda ya ɗaura ko ma menene, abu biyu ake nema. Ko dai neman arziki ko neman tsari daga wani abu. Akwai na uku ne? Duk fa abin da ake nema a wurin wani abu biyu ne. Ko dai ɗaya ana ce mai jallabi, ɗaya ana ce masa dafa'i. Akwai na uku ya laɓa? Babu. Biyu ne. Daga jallabi sai dafa'i. Wannan shine yaren in ka koma wurin malamai kenan da suke ba da taimako. Ko? Akwai addu'o'i na jallabi, akwai kuma addu'o'i na dafa'i.
Da ka ji jalabi to alheri ake nema, ci gaba a wurin aiki, samun shiga a wurin wasu manyan mutane, haka ne, ɗaukaka, arziki, ƙaruwar jari, kaza kaza kaza. In ko an ce dafa'i shine kariya, a kare ka daga mugun baki, daga kambin baka, daga masharanta da mahasada da 'yan tsurku da 'yan sa ido ma duka. To in ka haɗa kuma guda biyun duk Ƙur'ani sai ya ce Allah ke yi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Wannan aya ta ishe ka. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul Hakim. Da ka fahimci wannan baka buƙatar layar kowa ko kabarin wani. In ka kuma sautin Zumar ya ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Allah ya ce duk wanda kuke bautata mawa, Allah ya tattara su ya ce ku ba ni labari. In aradani Allahu bi dhurrin, in yanzu haka Allah ya nufe ni da wani mugun abin ya same ni, hal hunna kashifatu dhurrihi, za su iya yaye wannan mugun abin da Allah ya turo shi kai tsaye tun karo? Ba za su iya ba. Ya ce kuma au aradani bi rahmatin, ko in ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmatihi, za su iya kame rahamata Allah ta gagara ƙarasowa? Kaga da dafa inda jallabin duk sai a koma nema wurin, sai a koma nema wurin Allah, ta addu'a ana haƙuri a jira lokaci. Ba wani bokan da zai ci kwandalarka in ka fahimci addini, wallahi babu shi. Ba abin da za ka yi, ya tattara layunsa da gurayensa da komi baka buƙatar su wallahi. Dan Allah shi yake yin komai. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Allah ke yi. Allah ce fa qul afala tattaqun. Tare da haka ba za ku ji tsoron Allah ba ku kiyaye. Saboda haka ya ce sai a ba kabarin baya a sadda za a roƙan mu na kabari. Na kabari roƙan masa Allah yake, shi bai kai a roƙe shi ba, don buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki ake neman ta. Malam ya ce wa huwa madhhabu Abi Hanifa ta aidan. Wannan shine mazhabin Malam Abu Hanifa, shine An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi. Malam Abu Hanifa da kake ji, ɗaya daga cikin al'a'immatul arba'a ko al-madhahibul arba'a, wanda shine ma babban su, dan shi ya riske wani sashi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ya riske wani sashi na sahabban Annabi. An haife shi tun hijira tana da shekara 80 kacal, tun sannan ya zo. Haka ga wannan da wuri-wuri haka ne ya riska. To sai yake cewa faqala Shaykhul Islam fil Qa'idatil Jalila. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a littafin sa Al-Qa'idatul Jalila, cikon sunan shine fit tawassuli wal wasila. Ka taɓa ganin wannan littafin? Subhanallah. Shine a Ahlus sunna ne mafi girman littafin da aka wallafa akan mas'alar tawassuli. Ka san tawassuli ai? Kamun kafa, ai kamun kafa da wannan kamun kafan ya zama kamar asilada, kamar tsani da zaka taka ka je wurin Allah. Ai akwai tawassuli. To amma me tawassulin a sunna, me tawassuli a bid'a? Kuma me aksamu tawassul, karkasuwar tawassuli? Wannan shi littafin da Ibn Taymiyyah ya wallafa, Ahlus sunna suke alfahari, yan bid'a kuma suke surfa mai zagi da ashar akan wannan littafin. Saboda duk yayi fata-fata da anwa'ut tawassul al-mubtada'a al-muharrama wanda suke haka ne. Saboda nau'in tawassuli guda uku ne kacal a sunna. Ko dai at-tawassuli bi asma'illahi wa sifatihi al-ula, haka ne? Ko at-tawassuli bil a'mali salihah, ko at-tawassuli bi du'a'i rajulin salihin hayyin. Shikenan tawassuli ya kare. Kayi kamun kafa da sifofin Allah madaukaka. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Haka yi tawassuli. Shine kaga bi rahmatika astaghithu shine fa addu'ar. Amma ita ya hayyu ya qayyum kamun kafa ne, tawassuli ne. Kace ya mai madawwamiyar rayuwa wanda ba zai mutu ba kenan. Alqayyum wanda ya tsayu da kansa kuma komai ya tsayu dalilin tsayuwarsa. Shi Allah da kansa ya tsayu kuma kai kuma ka tsayu dalilin tsayuwar Allah a kanka. To sai ka ce ya mai wannan sifofin, kaga wannan tawassuli kenan. To yanzu me roƙon? Ai can kamun kafa kai. Yanzu aka ɗan nemi abin gaba kana ɗan yin shimfiɗa ba ko?
Ka ɗan yi yabo ko ɗan kai daɗe kaza kaza da makamantansu, a za ka miƙa gaisuwa. To shine ka yi a nan. Sannan sai ya biyu, sai ya ce bi rahmatika astaghith. Wannan tawassuli na farko kenan. Muka kira Allah da wani sunan nashi, walidu Allah awidu ar-rahman. To sannan akwai tawassuli nau'i na biyu, shine ka yi tawassuli da ayyuka managarta da kai, wanda sadda ka yi su da ikhlasi da tsarkin zuciya Allah ka nufa, baka alakanta su da komai ba in ba Allah ba. Yanzu yau kai kuma ga ka a cikin wani yanayi da hali kana tsananin buƙatar Allah, sai ka koma ka ce Allah dan waɗancan ayyukan da ni, Allah ka fitar da ni daga wannan hali in kunci ne, ko ka biya mana wannan buƙatar. Allah dan bayanka da nake ɗaukan nauyi ina ciyar da su abinci, kuma kana yin hakan. An fahimta? Ka ware wasu lokuta, wasu masu ƙaramin hali, kuma kana yin. Allah dan wannan wanda nake yi dan kai, Allah ka biya mana wannan buƙatar. Yanzu kana kamun kafa da ayyukanka na gari dan ka isar da buƙata a wurin Allah ya biya maka. To sai na uku kuma ana tawassuli da addu'ar wani mutumin kirki salihi wanda al'umma ta yarda da nagartarsa, shi kuma ya ɗaga hannu haka ya addu'a kan wata buƙata, kuma gashi da ran shi a tsaye, ko kuma ku riƙa bi da amin kuna kamun kafa dan addu'ar shi wannan mutumin kirkin, saboda kusancinsa da Allah, Allah ya karɓa muku, ya halatta. Amma da sharaɗi gashi a tsaye da ransa, haka ne? Ba a ina ba. Kaga an sake dawowa karatunmu, ba kabarinsa ba, wanda duk ya mutu shikenan ba abin da zai iya maka. Almayyitu mayyitun, matacce kawai ya mutu, dukkan matsayinsa kuma bai iya komai, shikenan inda shine yake buƙatar ka. Ka karanta masa wannan, ka ce kaza kaza, fetur yayi tsada ko ba haka ba, abubuwa sai ka ɓata ma kanka lokaci. Shi ma in zai taso haka zai sha man da tsadar, ba yadda ya iya. Shi kansa shi haka zai haƙura ya sha shi yadda kowa yake sha, ya mota saki ya ƙara gaba. Saboda haka dan me za ka masa wata buƙata? Yanzu kun gane matsayin wannan littafin? Shine Alqa'idatul Jalilatu fit Tawassuli wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta mashi. Sai ya ce a shafi na 125. Dan haka kitabun ne nafisun jiddan. Yace wa madhhabul a'immatil arba'ati Malikin wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad wa ghayrihim. Madhhabi na al-a'immatul arba'a, manyan limaman musuluncin nan guda huɗu, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i da Ahmad da waninsu, min a'immatul Islam, daga cikin ainihin limaman musulunci, sun tafi akan annar rajula idza sallama ala nabi. To an zo kan annabi yanzu, kaga an tafi karatu tiryan tiryan. Yace idan mutum musulmi ya tafi kan kabarin annabi zai ma annabi sallama, wa arada an yad'u li nafsihi, kuma yake so yayi ma kansa addu'a, fa innahu yastaqbilu liqiblata, in ya zo addu'a sai ya juya makabarin annabi baya, sai ya kalla alqibla. Annabi fa kenan, haka ne? To fa ma zannuka bi ghairihi fa ghairuhu aula. Ai duk matsayi da ya tsaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye kai waye kamar ka? Ba haka mawaƙi ya ce ba? Wai waye san asali irin naka? Waye sami yabo kamar ka? Amsa babu. Shine mafi alherin halitta Allah a sararin sama da kan tudu da doron ƙasa da ko'ina a duniya da kuma a gobe kiyama ya tsaya gaban Allah. Tare da haka in zai addu'a, ‘yan bid'a ba zai yadda da wannan karatun ba, ‘yan kakwa na gaya mashi. Naga haka in duk kuna halartar harami galibinku haka ake fartu da su da askar. Askar yana iya gaya maka ɗan bid'a ɗan Najeriya. Ya ce maka haka suke fartu da su. Yanzu adda askar ya ce mai hawil hawil, ma'ana wai juya, hawil hawil ila qibla. Shi kuma ya ce a shi ba zai juya ma annabi baya ba. Shi iya fahimta sa wai annabin ne ya juya wa baya. A baka juya ma annabi baya ba. A'a, ana koya maka ladabi ne kada wani ya fahimci kabarin ake roƙo. Haka ne? Amma wallahi ba zai juya ba. Su suna yi da nufin girmamawa, ita kuma shari'a tana kallon ana maka hannunka mai sanda kakka afka mashirka. Shine aka ma wanda ya zo ya ce zai ɗauki harama ne a kabarin annabi ko? Ya zo wanda zai ɗauki harama ta umra ko aikin hajji, ba akwai miƙatinsa ba kowa? Kowa da miƙatin shi. Mutanen Madina ina ne miƙatin su? Zulhulaifa. Da wanda ya sauka a Madina wajen su. Miqatu ahlil Madinati wa man nazala fihim. Amma in ka karanta tafsiri na Malam Abubakar Ibn al-Arabi, na taɓa gaya mana ƙarƙashin Suratul Nur, aya a Suratul Nur, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wannan ayar ya kawo kissan mutumin da ya zo zai umra, ya tambayi Imam Malik, ya ce akramakumullah, uridu an a'tamira, gani na shirya umara zan yi. Sai ya ce min aina ahrum, ta ina zan ɗauki harama? Malik ya kalle shi ya ce min Dhul Hulaifata, ka tafi Zulhulaifa, tunda a Madina yake ko. Kuma dan ya ƙara tabbatar mai sai ya ce masa min haythu ahrama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi ma ta nan ya ɗauki harama. Kaga da an ce mai annabi yayi nan ya wadatar da shi. Mafi kyawun aiki ya tuke zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutumin nan sai ya ce a ya ce shi ya ce a haramu mini inda qabri rasulillah. Ya ce shi dai wurin kabari zai tafi, nan inda kabarin a kangan kabarin nan zai je, a nan ya ɗauko haramarsa tabarrukan, ya ce don yi nemi albarka da kabarin na annabi. Ai din na ake ka wurin neman albarkar ake burkewa. Sai Malika ya ce masa la taf'al, ya ce kakka aikata. Shi kuma ya ce af'al, bal af'alu, ya ce zan aikata. La taf'al, ya ce bal af'alu, ya ce ni zan aikata. Sai ya ce inni akhsha alayka fitnatan, ina je maka tsoron wata fitina za ta afka maka. To bai gane karatun ba, sai ya ce wace fitina? Ya ce masa akwai fitinar da tafi ka zo da wani aiki kana kudurce mai kyau ne kuma lada kake nema a wurin Allah, amma annabi bai san wannan aikin ana samun lada da shi ba. Kun fahimci magana kuwa? Ayyu fitnatin a'zamu min an tara nafsaka annaka qad sabaqta ila fadilatin qasara anha rasulullah. Yanzu kai kana da aikin da zaka yi, kana kudurce kyan shi, amma annabi bai san shi ba, kuma har kana tunanin a baka lada. Kafa annabi ke. Annabi ya ɗauka a Zulhulaifa, kai Zulhulaifa bata wadatar da kai ba. To yadda shi ne yake faruwa. Kabarin annabi ma ko dai ka bashi baya ko ka sa shi a site, zaka ji a gaba ka tura shi mai kenan ya zama ya koma gefanka, sai ka ɗauki Allah. Haƙƙin Allah daban na annabi daban. Cewa ai kayan Allah na annabi ne, ko waye ya ga maka kayan Allah na annabi ne? Kayan Allah na annabi ne. Ku kun yi kayan da wannan karatu? Kayan Allah nawa ne? A kayan Allah na Allah ne. Eh, kayan Allah na Allah ne. Magana kayan Allah na annabi ne, wannan karatun ba haka ba. Shi ke sa da sufa Allah ba annabi. Yace waqtalafu, to ga saɓani kuma sai malamai suka ƙara ma juna ilimi fi waqtis salami alaihi, akan in ka zo zaka yi mana kabari sallama. Fa qala thalathatu, sai su uku suka ce, su waye uku? Yace Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. Malik da Shafi'i da Ahmad suka ce yastaqbilu al-hujrata wa yusallimu alaihi min tilqa'i wajhihi. Wanda ya tinkari kabarin annabi kuji zai yi ma annabi sallama ya fuskanci wannan hujra. Kun gane hujra? Shine kangon. Ai kabarin annabi yanzu kaga akwai cikin inda yake ko? Wannan asali ɗaki ne. Ya kira shi hujra saboda ɗakin waye? Ɗakin a saida shi sa aka gine shi a haka aka bar shi da asalin ɗakin ne. Yace to zai fuskanci wannan kangon ginin, zai kalli wannan hujra din, wa yusallimu alaihi min tilqa'i wajhihi, ya ma annabi sallama ta kai tsaye ta fuskar annabi. Wa qala Abu Hanifa, to barka jama'a, Abu Hanifa sai ce a'a, bai da wannan karatun ba. Yace la yastaqbilu al-hujrata waqta salami kama la yastaqbiluha waqta ad-du'a'i. Yace shi duka biyun san makal, in ka zo ma annabi sallama ma baka fuskantar kabarin, ballantana kuma in ka zo daga hannu zaka yi addu'a, nan kuma ma yafi cewa bai yadda. Kuna fahimtar karatun nan? Shi bai raba ba. Kaji a mazhabi na farko su sun raba sallama, ka fuskanci kabarin annabi kai mai sallama kamar yadda kowane kabari, amma yayin addu'a kuma sai ka sa kabarin a side ɗinka ko ka bashi baya, don yanzu za ka roƙa Allah, za ka roƙa. To sai ya ce thumma fi madhhabihi qawlan, amma a mazhaba kuma sai zama an samu saɓani, zantuttuka guda biyu. Ƙila wasu kuma suka ce cikin almajiran shi yastadbirul hujra, wannan kangon kabarin zai ba baya haka, ya juya mai baya. Wa qila yaj'aluha an yasarihi, wasu suka ce a ya saka wannan hujra ɗakin da kabarin yake, ya saka shi a side ya koma ɓangaren hannun hagun shi. Duk kaga maganar da ya ce, ko ya juya ya ba da baya, ko ya saka kabarin a side ɗinsa na hagu. Fa hadha niza'uhum fi waqti salam. Mala ya ce wannan fa asadda ma za a yi ma annabi sallama kenan, amma kalli niza Kalli saɓani da musu da tattaunawa da ake. Wa amma fi waqtin du'a'i, amma a sadda za ka yi addu'a, falam yatanaza'u, ba su yi musu da juna ba, fi annahu innama yastaqbilu alqiblata, akan cewa ita addu'a kan ba saɓani akan ba su yi wata rigima ba. Kaga saɓanin akan menene? Sallama ne. Kuna ganewa? Ko a fuskanta ko kada a fuskanta. Amma a wurin addu'a lam yatanaza'u, ba wani saɓanin da suka yi cewa innama yastaqbilu alqiblata lal hujra, lalle kawai mutum zai ka fuskanci alqibla ne, amma ba ainihin wato wannan kangon ɗakin. In kun fahimta maganganun gasu kamar haka, ma'ana dai fihi thalathatu aqwali, akwai zantuka guda uku, bari in mana tafsilin su. Kashi na farko, ra'ayin su Abu Hanifa da suka ce in mutum ya je kabarin Annabi ba zai fuskanci kabarin ba a halin sallama, haka ba zai fuskanci shi ba a halin addu'a. Kaga duka ɓangare biyun su hukunci ɗaya ne. Kun fahimta? Ba zai fuskanci kabarin ba a halin sallama, haka ba zai fuskanci kabarin ba a halin addu'a. Ra'ayi na biyu wanda suka ce a zai fuskanci kabari a halin sallama, amma ko ba zai fuskance shi ba, ko dai ya juya ya bashi baya ko ya sa shi a gefe a halin addu'a. Kaga sun raba haka ne? Kashi na uku wanda kuma suka fi yin sakwa-sakwa suka ce a'a, zai fuskanci kabarin a halin sallama kuma zai fuskanci kabarin ma a halin addu'a. Ina ga kamar abin ya fito fili, an gane abin ko? Akwai wanda ba gane ba? Kaga na farko wurin ƙoƙarin tsarkake Ubangiji ka a shiga haƙƙinsa ne, sai ya zama kamar akwai nau'i na tsanantawa. Ra'ayinsu abu akwai tsanantawa, tunda su har sallama sun ce ba a fuskantar kabari, ballantana addu'a. Kashi na biyu sai suka raba, suka ce a sallama dai kuma a fuskanci kabari, amma addu'a ba a fuskantar kabari. Wannan ra'ayin da yake ya fi kusa kuma ya fi kyau. Na ƙarshe su kuma sun fi kowa sako-sako da sakin abin, domin su sun halatta da sallama da addu'a duk a fuskanci kabarin. Kaga nan kuma rauni zai shigo, wanda yake jira dama in ya riko da irin wannan ra'ayin, kaga ai sai hali ko? Wallahi har malaman bid'a sun yi itirafi, ku ji da kyau wannan magana, sun ce Allah ya karɓi addu'a annabi akan kabarinsa da ya danƙa shi a hannun wa'innan askar ɗin jikokin Ali Su'ud a Saudiya. Da wasu mutane ke kula da kabarin annabi ba su ba, da abin da za a yi a wannan kabarin Allah kaɗai san iya kashi. Wannan fa itirafin malaman bid'a ne suka yadda. Suka ce zan maimaita, akwai hikima da Allah ya danka kula da kabarin annabi a hannun wa'innan askar ɗin na Saudiya. Suka ce da wannan kula da kabarin a hannun malaman su yake na bid'a, da barnar da za a yi kabarin annabi wala kare ba zai ci ba. Wannan fa malami ne cikin malamin bid'a ya fito go iya wannan itirafin da kansa ya yabo da kansa. Tunda annabi ya yi addu'a da ba ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ko annabi ya ce ya Allah ina roƙonka duk rintsi kar ka sa kabarina ya zama gunki a tasa shi a gaba ana roƙon shi ana addu'a akan shi. Wannan fa addu'a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta a cikin hadisi sahihi. Ka kalli addu'a annabi, Allah yana haska mai yadda yanayi zai rikice, al'amura su taɓarɓare a bayan shi, sai razana, sai yake miƙa ƙoƙon bara yake roƙon Allah tun abin bai zo ba, ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu, ya Allah kakka sa kabari na ya zama gunki da za a tasa a gaba ana bauta a kan shi. Yanzu wannan addu'a ta annabi ta karɓi ko bata karɓi ba? Ta karɓi. Shi yasa ya saka wa'annan askar ɗin kaga sun tsaya tsayin daka. Duk fitinar ka da bid'a ka in ka zo sai dai ka shafa musu lafiya. Za su bi ka da lalama su gaya ma dokoki da ladubba da ka'idoji, in ka biyo ta wata hanyar daban su daka ka kuma ai jifa da kai a fitar da kai haram. Saboda Allah ne yake so tsara wannan addu'a ta annabi. Tunda abin da ya razana annabi shine annabawa da yawa an bauta makabarin su. Annabawa da yawa yana cikin addinin Yahudu da aqidarsu bautar kaburbura. Shi yasa Aisha ta ce har saura kwana 5 annabi ya bar duniya, qabla an yamuta bi khamsin, haka ta ce, qabla an yamuta bi khamsin, ta ce dare 5 ya rage annabi ya ban kwana da mu, yana cikin shimfiɗar jinya. Ta ce amma da ya juya sai ya ce la'anallahu Yahuda wan nasara. A cikin jinyar fa annabi sai ya ce Allah ka la'anci yahudu, Allah ka la'anci nasara.
La'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ka la'anci yahudu, Allah ka la'anci kiristoci. Tace sai ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin wuraren bauta, an tasa kabarin shi ake roƙo, shi ake fuskanta da ibada, ina Allah kuma a cikin wannan hidima? Sai ta ce yuhadhdhiru ma sana'u. Aisha ta ce annabi na razanar da abin da suka aikata, kada a wayi gari nashi kabarin an koma ana yi. Kaga nashi Allah ya tsare shi. Wannan yana cikin kyautar da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan shi, wanda ragowa annabawan kaburburan su ba su samu wannan kular da tsaro ba. To kaga abin ɗan asali ya ɗauko an ba kaburburan annabawa, sai abin yi ƙasa ƙasa zuwa kaburburan wa, sai na waliyai, sai na hujubbai, sai na agwathu, sai na kaza, sai na kaza, sai na kaza, kowa da gwargwadon matsayin shi da girman da yake da shi. Ga mu nan mu ma har a nan ƙasar, dab da zaɓen wannan gwamnatin da take kama kar yadda take yi, kowa ya ga abin da ya faru a kabarin Shehu a Sokoto, ko ga bidiyo sunan suna yau dab da zaɓen wannan mahaukaciyar gwamnatin. Akwai inda aka je har kabarin Shehu, ga bidiyo, sai ka razana. Wala an ka gan sai ka razana. Aka ɗauke su ‘yan takara aka kai su har kabarin Shehu. Ka ga roƙon kabari kan katsaye in kana kallon kamar shirri. Ana aka tasa Shehu ana roƙon shi nasara akan forthcoming elections. Wai Shehu zai ba da ne. Shehu da Allah ta'ala ya samu fahimci addini, ba ma iko aiki. Yace wa sababul ikhtilafil madhkur, sabanin wannan, wato dalilin sabanin wannan, dalilin wannan sabanin da aka ambata, inna ma huwa min qabl, ya ce kafin wafatin, ya ce kafin kai Saudiya ta koma haka, annal hujratul mukarrama lamma kanat kharijatan anil masjid. Wannan kuma tarihi ya tabbatar da shi cewa kafin yadda kaga kabarin yanzu haka a cikin masallaci, a farkon lamari ai kharijatan minal masjid, ai da kabarin bai shigo cikin masallacin. Me ya shigo da shi kenan? Shine expanding, aiki ne shigo da shi. Kuma akan wannan sai da duk malaman Saudiya suka zauna, ba wai da ka aka yi ba wallahi, sai da aka zauna duk wani ilimi na fiqhu, duk wani ilimi na usulul fiqh da shari'a da ka'ida da aqida da waye, suka har Allah ya sa suka yi ittifaqi akan iya halatta kabarin ya shigo. Yanzu Allah zai ba su su ittifaqi dan Allah kan abin da barna ne zai yi. Annabi ya ce la tajtami'u ummati ala dalalatin. Annabi ya ce duk abin da al'umma ta tattaro ta ittifaqi kan shi shirya ne, ba yadda za a yi Allah ya ba su su ittifaqi kan bata. Amma kaga yawa inda ake sa kabarinsa a masallaci da na annabi ake yin kiyasi, haka ne? Da na sai ka ce na annabi aiki ya riski kabarin, ko kuma naku a da gangan aka saka kabarin cikin masallaci. Za ka gane yanzu na san zuciya ga masallacin, sai shi wannan shehin ya mutu sai aka ɗaukai aka mai kabari a masallacin. Kenan kabarin ya je ya yi ya shiga masallacin. Kun kuma bambancin? Ya za ka yi kiyasi kan wayannan abubuwan mabambanta juna guda biyu? Saboda zalunci da ha'inci da san zuciya. Shi ko kabarin annabi daban, shine ma ne ya ce ne yana daban, masallacin Annabi na daban. Shi yasa a sannan ba su da wannan matsalar ta sa kabarin hannun hagu ko juya mai baya, don masallacin daban shi daban. Shi yasa ya ɗauko maka tarihi na yanzu ko ɗaukar shi ake yi niki-niki a je a kai shi ɗakin Allah domin a gwarzanta shi, a kalli wani daraja ko girma da matsayi da yake da shi. Yana da shi ko bai da shi? Sai ce wa kana sahabatu yusallimuna alaihi. A sannan sahabbai sai su kalli kabarin annabi daban yake a ware, tunda annabi ɗakin Aisha ya wafati. Duk kutubus sira da al-ahadithu sahiha sun yadda annabi a ɗakin asai da Aisha Allah ya karɓi rayuwar shi, kuma a ɗakin nata a runguma a hannun wa da kanta ta ji a jikinta cewa wannan an zare mai rai. Shi yasa a hadisi ta ce mata baina haqinati wa zaqinati, ta ce annabi ya yi wafati tsakanin haɓata da kuma haƙarƙarina. In na ce ka mutu tsakanin haɓata da haƙar, ina mai kenan, ina rungume da kai. Wannan daraja ce Allah ya bata. Daga nan kuma sai saɓani, sai as-sahaba suka shigo. Bayan duk abin da ya faru, Umar ya zara takobi yana cewa wanda ya ce annabi ya wafati zai fille masa kai. Ya je ne yi munajati da Allah irin munajatin da Musa ya je ya kwana 40 aka ce Musa ya mutu kuma sai ya dawo. Wannan aqidar na so ta shiga cikin zukatan mutane. Abubakar ya dawo daga gona, ko ta da kai ya kalli Umar bai yi ba, Umar na da takobi ya je ya buɗe fuskar annabi ya tabbata yi wafati, ya ce tsibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah. Ya fito wa'azin da ya ce mutane mai bauta Allah Ya ci gaba da bauta Allah, ba zai mutu ba. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. To rikici na gaba shine ina za a rufe annabi ko? A karanta littafin sira na Ad-Doktor Abdurrahman Al-Mubarak Furi da tafsili, littafi na zamani da bugu irin na zamani da larabci wanda yake na ɗaliban ilimi. Ya tabbata ya ce saɓani ya ɓarke, wasu suka ce a kai annabi Baki'a, ita ce makabartar Madina wadda galibin mutanen kirki da an rufe su an. Wasu suka ce a'a, wasu ma suka ce a ɗaukai a kai shi Kudus, alƙiblar farko. Kaga wannan saɓani ne. Hak sahabin da ya zo ce shi da kunnen shi ya ji annabi ya ce duk annabin Allah, su annabawa sunna su inda suka mutu a nan ake, annabin Allah ba a matsawa da shi, inda ya yanke jiki ya faɗi nan ne ƙasarsa ta kabari, sai dai a tsaga a rufe shi. To ya mutu ɗakin Aisha, ina hake so a rufe shi? Ɗakin Aisha. Aiki kuma ya taho, ya taho, ya taho, ya riski kabarin. Malamai sun zauna sun ga Allah ne yake nufin haka, ya shiga cikin kabari, ya shiga cikin masallaci. Don haka har yanzu yana cikin masallaci, bai cikin masallaci, yana cikin masallaci by extension, haka ne, amma kuma bai cikin masallaci in ka koma al'asr. Domin su sahabbai sun gani ga kabarin annabuwa daga masallacinsa. Shine yake gaya maka na a sannan lam yakun, ya ce yumkinu ahadan an yastaqbila wajhahu sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da damuwa zai kalli fuska annabi mai sallama, wa yastadbiru alqibla, kuma ya ga ya ba alqibla baya, tunda masallacin daban kabarin daban. Sai ce kama sara zalika mumkinan ba'da dukhuli fil masjid ba'da sahaba, kamar da kuma hakan ya zo bayan shuɗewar sahabbai, masallacin ya da kabarin ya dawo cikin masallaci. Kaga ya ce ba'da sahaba, bayan wa? Bayan tafiyar sahabbai. Yace fal musallimu minhum, wanda zai ma annabi sallama a sannan cikin su, in istaqbala alqiblata, yadda abin yake a lokacin in ya fuskanci alqibla, saratil hujratu an yasari, sai ya kabarin annabin ya koma hannun hagun shi. Kuna fahimta yadda yake ɗauko maka hoton abin? A da can masallacin bai shigo, kabarin bai shigo masallaci ba. Yace fal musallimu minhum, wanda zai ma annabi sallama, in ya ma annabi sallama ya fuskanci alqibla, sai ga kabarin ya koma mai ina? Ya koma mai hannun hagun shi. Tunda kabarin daban, masallacin daban. Tunda masallacin Annabi gidansa masallacinsa abu ɗaya, kamar nan gidan kawu ne da nan. Wanda bai sani ba sai ɗauka da menene, sai ɗauka da abu ɗaya ko sai ɗauka kamar can mai masallacin ne ya ware wasu abubuwa, bai san da mai gidan ba. In ka ce kuma na masallaci ne, to mai gidan zai yi magana insha Allah, tabbatar maka ba na masallaci ba ne. An fahimta? To haka yake, ke sa da ya fito sai ka ji an ce ya shiga ina, sai ka ji an ce annabi ya shiga masallaci, ya fita ya shiga. Kuma shi yasa za galibi sauti ko wani abu annabi na masallacin sai a ce cikin gidansa kaza, saboda abu ɗaya ne. To shine yake bayani ana ya ce wa in istaqbalu hujrata, in kuma suka fuskanci kabarin a lokacin, kanatul qiblatu an yaminihim, sai kabarin kuma ya koma musu ɓangaren daman su. Wajihatul gharbi min khalfihim, sun ba yamma kuma baya ke. Qala shaykhul islam fil jawab al bahir, Shaykhul islam ya ce a littafin al jawab al bahir, ba'da an zakara hadha al ma'ana, shi ya faɗi wannan magana da za mu karanta akan wannan mas'alar wadda muke magana. Yanzu ka gani da nake zaune a ƙauyenmu ko a garinmu, na san masallacin da da wayanmu shehin ya mutu aka saka shi cikin masallacin. Da Allah sai ai kiyasi da kabarin annabi, Allah bai san rai ko gaskiya. Ma'ana nace da wayanmu mu yanzu a gida mun san shehin da ƴaƴansa abokanmu ne, don mun yi secondary school tare da su. Don haka abokanmu ne, tsarakunmu ne, an taso tare, amma da ya mutu kuma a gabanmu, shi ko masallacin mun san shi tun muna yara. Kuma aka ɗauko jinazarsa aka kai ta niki-niki aka yi mata kabari a cikin masallacin aka rufe. Yanzu me ake so a halatta maka ana? Kaga in kai sallah wannan masallacin baka da sallah. Wannan shine fatuwa Ahlus sunna. Kuma ko da kuskure kai aka baka labari ko bayan shekara nawa, inda an tabbata ma sai ka sake wannan sallah. Dan bai shiga cikin layi inda sina au akhtana, tunda sallah ce ba za ka yi wasa da ba. Kamar kai sallah da janaba ne, ko bayan shekara nawa ka tuna ka yi sallah da janaba, in yanzu ka tuna kuma ka tabbatar za ka sake ko ba za ka sake ba, sai ka sake wannan sallar. Abubuwan da ake yafewa shi da ka yi sallah da wani ɗan najasa a ina, a jikin rigarka, haka ne, ko a jikinka matsayinka, ko a shimfiɗar sallarka, wannan shari'a ta yafe maka. Ko kana sallamewa ka tuna ba za ka sake wannan sallar ba, dan najasa ce ƙarama.
Amma in ka sallah da janaba ko bayan shekaru ka tuna wannan sallar, ittifaqan wa ijma'an sai ka sake ta. Ballantana ka je ka sallah a kabari da wayan mu aka ɗauke shi niki niki aka yi mai kabari aka saka, tana nan zawiya ce. To sai ya ce wa hina idin fa in kanu yastaqbilunahu, a sannan in suna fuskantar shi yastadbiruna al-gharb, za su ga sun ba yamma baya. Tunda in ka fuskanci al-qibla kaga ka ba yamma me kenan, ka ba ita ce al-gharb baya, west. Yace fa qawlul aktharina arjahu, zancen malamai mafi yawa shi yafi. Wa in kanu yastaqbiluna al-qiblata hina izin, duk da a sannan suna fuskantar al-qiblar amma kuma dai ai ba su fuskantar kabarin. Wa yaj'aluna al-hujrata an yasarihim, sai su ga kawai ɗakin ko kabarin ya koma hannun hagunsu. Fa qawlu Abi Hanifata arjahu, anan malam duk da ya gama wannan bayanin sai ya ce zancen Abu Hanifa da shi za a koma ƙarshe, shi fi inganci. To in kun tuna wane ne zancen Abu Hanifa? Wanda ya ce da sallamar da addu'ar ko shi a fahimta su duka a fuskanci ina kabar, saboda tsantseni da taka tsantsan kadde a bar azzari'a wani ɗan exit da zai bada dama a shirka da Allah. Amma gaskiya zancen da ya fi na malamai ba shi na Abu Hanifa. Nan malam ne rinjayar da magana Abu Hanifa. In ka koma sauran littafai da aka rubuta akan aljana'is, wancan ra'ayin na tsake da na gaya mana ya fi inganci. Shine in yana kabarin ka fuskanci kabarin kai meme sallama, amma addu'a ce sai ka sa kabarin a ɓangaren daman ka ko ka juya mai baya. Kaga wannan ya fi zama ra'ayi wanda yake musaddid, ya shiga tsakiya. Tunda yanzu in mun je makabartu waɗanda ba Madina ba, sauran makabartu in za mu ba fuskantar su muke yi ba, kuma wani bai taɓa cewa in yi laifi ba. Shi yasa in aka fuskance su aka musu sallama yayi, amma a halin addu'a sai ka sa kabarin a hannun hagunka, tunda kaga ya ce sunna ma a kabarin annabi haka suke. Yace qultu, nace laqad taraka shaykhu rahimahullahu al-mas'alata mu'allaqa. Wannan malamin ya ban mas'ala aratayi, ma'ana aratayi shine bai bayyana. Ga yana ya ce falam yabitta fi annahum kanu yastaqbiluna, bai tsaya ya rarraba magana to fuskantar ta da suke yi ba za a ce sun yi laifi ko ba su yi laifi ba. Aw yastaqbiluna al-qabr, ko kabarin suke fuskanta. Wa ka'anna dhalika li adami wujudi riwayatin thabitatin anhum fi dhalik. Wannan ko malai ya ce sabanin saboda ba wani hadisi sahihi tabbatacce da aka samu cewa sahabbai sun ba da bayani filla filla cewa in sun zo wurin kabarin annabi suna fuskanta alƙibla ne ko ba su fuskanta. Amma dai ce wancan abin da tunani zai iya badawa shine tun da kabarin daban a lokacin masallacin daban, to su suna da damar su juya ma kabarin baya ko su tashi a hagu ba tare da matsala ba. Sai ya ce walakin law furida, amma da za mu ce annahum kanu yastaqbilunahu, je kama mu ce ai suna fuskantar kabarin ne. Ya ce faqad alimta annahum fi hadhihi alhalati kanu yastadbiruna al-gharba lil qibla. To dole ka yadda kuma dai ai sun ba yamma baya. In ko sun ba yamma baya, to kenan alƙibla wanda ya ba yamma baya ina ya fuskanta kenan? Alƙibla ba kabari ba. Yace li adami imkani zalika fi zamanihim, dan a sannan wannan ba zai yi ba a zamaninsu. Ga kabarin daban, ga alƙibla daban. Dan haka wanda aka ce ya fuskanci alƙibla kaga yamma ya bata baya kenan. In ko ya bata baya za su ga kabarin annabi ga yanin ya dawo hannun hagunsu. Wa sabaqa anna al-aktharina yaquluna bi istiqbali wajhihi sallallahu alaihi wa sallama aidan inda salam. To ga wani ra'ayin malam duk ya gama wancan magana. Shine ra'ayin da na ce mana malamai sun fi goyon bayan shi. Yace wani sashe suka ce ya halatta fuskanta kai tsaye kabarin na annabi inda salami a sadda za a yi mai sallah. Kuma haka fuskance shi ta assalamu alaika ya Rasulallah, ko assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu ala wa kuma assalamu ala Ababakar as-Siddiq ibn Abi Quhafata, assalamu ala Umar al-Khattab al-Faruq amir al-mu'minin. Domin ai duk anan suke. Haka ne, haka Allah ya kaddara, ba yadda ka iya. Mutumin banza dan shi'a, haka za ka yi haƙuri. Mutu bi ghaizikum, ku mutu da baƙin cikin ku, inna Allaha alimun bi zati sudur. Ka karanta Muwatta ta Imam Malik, za ka san lamari ne na Allah. Aisha ta ce ta yi mafarki taurari guda uku sun faɗo ta cikin ɗakinta, ko taurari guda uku, sai ta farka. Wa za ta ba labari?
Manzo Allah sai ta ce taurari uku stars masu haske haka tar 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 ya ga suna kyalkyali sun faɗo. Annabi sai ya murmushi, sai ya ce za ta gane fasar da kanta. Ya ce Allah ya raya, za ta fahimci karatun. To ana nan annabi sai yi wafati, sai aka rufe shi a ina? A ɗakinta. Mahaifinta yi wafati, aka rufe shi a ina? A ɗakinta kusa da annabi. Ta ce a to taurari biyu saura nawa kenan? Sai ta ce to ita ce wannan tauraruwar ta uku, ta tanadar makanta. Tana nan tana kallon kanta a matsayin ita ce tauraruwar ta uku. Sai Umar ɗan Khattabi aka sarai da wannan hinjar wanda wannan mutumin banza Abu Lu'lu'atul Majusi, yaron Mugiratu ɗan Shu'ba. Mugira ya ɗauko yaro bai san mugun mutum ba ne ba. Har Umar Hussein da ya gan shi da shi ya ce ku ta kwaso wa'innan mutanen bakin haure suna cika mana Madina ba ku san su ba. Ya buga mu Umar harara a lokacin. Ka karanta Sifatu Safwa na Ibn al-Jawzi ƙarƙashin kissa Umar. Yayi mu Umar kallon banza saboda Umar ya ce ana kwaso bakin haure. Ashe yana kullace da Umar, za a yi amfani da shi. Aka ba shi kwangila ya sari Umar kamar yadda kuka sani har cikin wahanjinsa, hinjar dan da ya shiga sai ya ja. Umar ya yanke jiki, aka ƙara sallah, aka bi shi da gudu. Ya yi ta zagayawa ana bin shi, ana aka yi mai ƙofar rago, ƙarshe da ya tabbatar da kashe shi za a yi. Aka dan jefa mai riga aka, da aka jefa mai idan zulumbo, kaga za ta lulluɓe shi a ciki. A haka kawai sai ya zare, sai ya daba makan shi, tunda ya san ya zo hannu ai hukuncin kenan, da haka sai kashe kanshi. To Umar da ya tafi yana jinya, an ɗaura wurin, amma ran nan ya sha nono, sai ɗan ji danshi a cinya, sai yana diba sai ya ga nonon ne yake bullowa ta wurin da aka. To sai ya fahimci kai wannan raunin ba zai kai labari ba. Sai kira Abdullahi ɗansa, sai ya ce tafi ka je ka ce ma uwan mu ne Aisha ina gaishe ta, bayan gaisuwa da Allah wannan wurin da ya saura a ɗakinta ina bara shi, ɗakinta ne amma ta taimaka in Allah ya karɓi rayuwata wannan ciwon ya kashe ni, da Allah a rufe na ana. Dan Allah ka kalla yadda suke mutunta juna. Ya ce aje a ce ana gaishe ta uwan mu ne ya bata matsayinta, amma kakka manta me matsayinsa shi a lokacin? Khalifa ne ba. In ka zama khalifa, Madinar a hannun wa take? Kun yi shiru. To kuma duk filayen Madina ke nawa ke da iko da su? Yanzu da filayen Abuja da na ko'ina hannun wa suke? Yanzu gwamnati ta ban fili a nan aka ce ba ya badi ba? A ce akwai wani yana nan yana da zafi da yawa ko? An ce yana zagin mu. To kila ku ɗan zo nan ga wani fili na a mai ta mada Allah ya haƙuri magani a fara magani zai zage mu gobe. Da Allah filaye a hannun wa suke? To malamai suka ce Umar ho zai iya mata iko. Ina so ku fahimci karatun ne. Ya ce shi khalifa ne, ita ummu ne ce wancan matsayin nata daban, shi kuma the lands din ai duk suna karkashi nake son ku gane. Haka shi Ibn al-Jawzi ya ce zai iya nuna mata land din ai ƙarƙashin hukuma ne. Amma tun da ɗakin waye? Ɗakin ta ne. Sai ya ce yana gaishe ta kuma ya ba ta haƙƙinta, ya ce da Allah yana bara. To shine kalmar ta ce wallahi da kaina ne matanadi, amma Umar ɗan Khattab ba zai nema in hana shi ba. Ta ce alar ruhbi wasi'a, alar ruhbi wasi'a, ba komai, Allah ya raya mu. Yayi wannan aiken ne an kwanaki Allah ya karɓi rayuwar shi. Wata ruwayan mata ce yayi wannan aiken bai kwana ba, ko dai lailatu wannan ko kuma washe gari. Da haka sai Umar aka rufe shi. Yanzu da Allah wannan tsarin nawa ne? Na? In ba Allah ba zai iya haɗa wa'innan manyan mutanen a waje. Kaga duk ba su suke da ba annabi ba hadisi da annabi ya ce in yi wafati a rufe shi duka. Ɗazu na karanta mana ma sai da aka yi saɓani ko? Annabi bai ce musu ga inda za a rufe shi. Sahabi da ya zo ya ce shi da shi annabi ya taɓa gaya mai haka. Shi kaɗai ke da wannan hadisi. Bai kuma ce in na yi wafati ku kawo Abubakar kusa ne. Amma mafarkinta ya nuna aikin na Allah ne, ashe taurarin shine Abubakar, Umar da shi annabi sallallahu alaihi wasallam kansa. To sai ka musu sallama. Wa hada yastalzimu istidbar al-qibla, ya ce to wannan yana lazimta dole ka ba al-qibla ba yake. Al'amru alladhi taqta'u annahu lam yaqa fi ahadi as-sahabati kama salafa.
Lamarin da muka karanta a baya bai faru ba a zamanin Annabi cewa suna fuskantar shi in za su yi mai addu'a. Fa hadha amrun za'idun ala istiqbal al-hujra, wannan abu ne wanda ya karu akan fuskantar daki, shine a fuskante lokacin, wato a fuskante lokacin sallama, amma a bashi bayan lokacin addu'a. Wala budda lahu min dalilin li ithbatihi. Amma shi nan malam tunda kaga bai da wannan ra'ayin bai ya ce har ita sallamar wai wala budda lahu min dalilin li isbatihi. Kun gane? A kawo dalili akan in za a yi sallamar. Amma dalili shine malamai suka ce a kalli ragowar kaburbura. Ba wanda ya taɓa cewa laifi ne in ka je kabari su hake fuskanta, tunda sallama ce babu laifi. Nan malam ku fahimta yana so ƙarfafa ra'ayin Abu Hanifa ne, har sallamar ma ba za a kalli kabarin, wanda kuma wani ya yi tsanani da yawa. Fa hallahu min wujudin, ya ce to fa hallahu min wujudin, ya ce zai yiwu a ce an samu wannan wanda zai kawo dalili. Ya ce zalika mimma la a'rifuhu. Malam ya ce to ni da wannan ban sani ba. Sai in ka ce baka sani ba kaga ba aibi ba ne. Kamala Albani ya ce wa zalika mimma la a'rifuhu, wannan yana cikin abubuwan da ni ban sani ba. Me ya kaza baka sani ba, ka zauna lafiya ba. Waye ya san komi? Da aka ce ma Annabi Musa waye man a'lamu ahli al-ard, hadisi a Sahih Bukhari, zamanin Annabi Musa aka ce waye yafi kowa ilimi? Musa sai daga hannu sai ce mai tambayar ni ne annabin ku, don haka ni na fi kowa ilimi a wannan zamanin. Dan Allah abin da ya faɗa ba haka ba ne? To amma Allah bai ji daɗin maganar ba. Ka san shi dalilin da aka tura Musa ya je wannan tafiyar. Annabi da ya ba da wannan labarin hadisi a Sahih Bukhari, ana kawo shi ƙarƙashin kissan nan ta Musa. Tambaya ba aka yi man a'lamu ahli al-ard, Musa ya ce ana. Kuma shi din ne, tunda shi ne annabi shi ya fi dacewa ya fi kowa ilimi, tunda a wurin shi za a karɓi shirya. Amma Allah so ya yi Musa ya ce ilimi yana wajen wa Allah. Ya ce to Musa ashe kana da karatu ko? Ya ce to da kyau, ka tashi yanzu tafiya ta ganka, ka ɗau guzuri amma don tana da nisa, za ka je ka riska wani mutum cikin bayan wanda ba ma kowa ya san shi ba, abdan min ibadina, haka Allah ya ce, kawai wani esabat daga cikin ainihin wato bayan. Allah ya ce da kansa mun ba shi ilimi, ilimin kuma bai da wani malami, ni da shi na ilmantar da shi ilimin. Shi na kaji malamin bid'a suke cewa su ba suna da ilimin ladunni ake ce mai. Ila ka taɓa jin wannan? Akwai al'ilmin ladunni, wai ya samu kawai wani mutum duk gora ya bata mai baki ko a Kano ko a waya ce wai yana da ilimin ladunni. Wai ilimi ne wanda shi da Allah ba mai. Masha Allah. Kaga wannan kawai ya zama annabi kenan. To me nake so in ciro mana dai shine fa dalilin tahiyyar Musa. Ya wahala har ya ce Yusha'u ya raka shi ko? Yusha'u ibn Nun shi ma kuma annabi ne. Dan rake shi. Suka yada zango, suka ɗauki kifi ya ɓata, kifin ya riskar da su, aka je aka gamu da Khidir. Khidir ya ta abubuwa, Musa yana ganin mai kyauta ba, aka gama ya yi mai mushi ya ba shi labari, ya ce ilimi ne wanda baka da shi. Saraka ba cika baki a harkar ta ilimi kenan ko? Kaji ana cika baki, ana bugun ƙirji, ana kiran sunan malamai, ana cewa ƴan wuta ne. Wani shashashan matashi da ya fito kwanan nan, gida kun ji shi ko? Ana na ana ta ɗauki ba daɗi. An ce an dakatar da shi, wannan ai sakare ne. Dama bai kamata wannan, masu sauraron shi masu suka fi sakarci. Ai duk ilimin da zaka tashi ba ƙaruwa kai ba, haka ne? Wasu aka zaga. Wannan ai ba ilimi ba ne. Wane wane in ka bi shi wuta ka nufa. Ko ba haka yake yi ba? Wane wane in ka bi, to shi kuma in ka bi shi na ka nufa kenan. Kai ta raba wuta, kai ta ba da mukullan wuta suna hannunka kana ta ba da. Kai kuma waye tabbatar maka da naka gidan a cikin aljanna? Kawai saboda addini bai da wani custodian a nan ƙasar, bai da wani commission wanda yake regulating ko abubuwa. A'a, kawai kowa zai iya kafin mimbari. Wallahi wani ko ta da bakin ma, ko ta da bakin ka ji ka san shashasha ne. Mutum fa aya yana ja fa tana fisgarta tana fisgar shi, kuma ya tara mutane ana mai kabbar. Saboda kawai hubbu shuhra, sai a sa kyamara a gaban shi, sai a haka kaza kaza sai ya ɗauka. Daga nan sai a yada, kuma a sami sheikh, ita yake jira. Sheikh, kai fasirta sheikhan, kai fasirta sheikh, ta yaka zama sheikh? Karatu nutsuwa yake so, haka ne? Da bi sannu a hankali da kuma tabbatar da kayan ba garaje ba, da kuma abin da in ka faɗa yanzu an ce ba da littafi, an gane physical copy ko electronic copy, za ka iya ciro shi ka ce ga inda nemi, ka ce ga inda na gani.
Duk wanda ba zai iya wannan ba, in ya saka littafi zai karantar da mutane saboda kawai ya ji an ce, to wauta yake. Amma shine abin da tarbiyyar da aka rasa. Haka duk karanta wata kuma hayaniya ba daɗi. In kawo social media ranka ya taɓa ci wallahi. Wannan yayi wannan yamma wannan raddi, wannan yayi wannan. Za ka ga kuma mai raddin bai taɓa saka littafi haka min awwali ko sai ga karatu, sai dai a ce malam wani ya ce hey a datsu, sai a kunna a ce to bari ku ji abin da ya ce, sai a rai wannan shi ne karatu. Amma mai wannan abin bai taɓa ya ce tun daga nan bismillahi innal hamdalillah, an gane, ai ta yi tiryan tiryan har a sauka. In an zo kuma a fasa karatu haka, shi dai raddi. Saboda duk karantar wata rikici, an shiga wani hali. Allah ya yi mana. Ta sa ga duk ɗanɗanan abin sai ya zama ya lalace. Bari mu ƙarasa sauran layi ɗaya. Ya ce ya tumana, ya ce wannan ni ban sani ba, ya huta. Ya ce wala ra'aitu ahadan min al-ulama ta'aridu, ya ce ta'aridu li hada. Ya ce ban ga wani cikin malamai ina bujiro da wannan ba, ya damu kansa akan za a fuskanta wurin sallama ko ba za a fuskanta ba, sawa'un fi khususi qabrin rasuli aw fi quburil amma. Ya ce kabarin annabi ko sauran kaburburan, bai ga wani malami da ya tasa yana ƙoƙarin bambance waɗannan ba. Abinda muka faɗa daidai Allah sa mu tarayya ta lada, kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Yau 28 ko? Haka ne Ahmad? Jumada ula, azumi saura wata 3. Allah ya rayar da mu, sa muna da rabo mu gani mu amfana kuma da abin da ake amfana da shi. Akwai tambaya? A kira sallah.